Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba. Munir, akwai ƙauna da ba a fahimta ba.
Kai. Kai. Gaskiya ba zan iya jurar rashin ganin Afnan ba. Dole ne wallahi sai na fita na je na same ta. Don wani abu.
Jago, ina aka tsaya?
Mahaifin yarinyar nan ya ƙwace wayarta. Ta ƙara samun wata wayar ita ma ya kuma karɓe ta. To da yanda aka yi dai ba su ciwon matsaya ba.
Shi ne abin da ya sa har yanzu ba su tsayar da mahaɗa ba kenan.
Ina tunanin haka.
Saboda da zarar sun shirya inda za su haɗu a nan ne kuma zan take wasa.
Ina ganin hakan ma daidai ne.
Shi yaron da ya fito daga makaranta daga nan ina ya baza?
Na ga 'yan sanda sun kama shi, shi da abokinsa Abdul. Ka san ɗalibai ma ba su ƙyale ba, matsawarin sun yi laifi doka ta ba su dama su kama su. To amma takamaimai ban san wani irin laifi ya aikata ba.
Dula, gulafa, da wani mai shanta tana ba shi tunani mai kyau, amma kai kwata-kwata kai tunanin da take baka hargitsatsen tunani ne, baka tunani mai kyau. Mayaɗin 'yan sanda da ɗalibai. Setup ɗin baban Afunan ne. Ne kuma hakan zai ƙara bani wani clue da zan samu ne aiki. Saboda kamar yadda na gano shi mahaifin nata so yake ya naɗe yaron ya ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa. Kaga idan ya sa aka kama shi zai shirya aikin da zai raba shi da ita har abada. To da wannan abin zan yi amfani. Ka fahimta? Kawai kai dai ka sa ido sosai sosai. Wanda babban matsala ita ce babanmu.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba. Munir, akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir, akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne, kuma ba shi ba kunne. Bai gane mai zane, balle ya kankane. So fassarar binne, waye za ya tattone? So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa kewa wanda shi ake.
To wayya aka yi ne? Na ji kin yi shiru, ki kira ta mana mu je ta inda take.
Haba Munir, kai ka fiye azarbaɓi sosai wallahi. Ai na san ita ma yanzu haka tana kan hanya.
Ba haka ba ne, komai zai iya faruwa. Ni dai ki kira ta in tabbatar ba wata matsala.
To shikenan, bari in kira ta.
Ya so sai mu ji inda take. Hello?
Akwai zance da ba za a furta ba.
Yawwa Afnan, mu ma ga mu nan kan hanya. Za mu same ki nan da minti 15. Babu komai Afnan, farin cikin ki shine nawa. Ke dai kawai ki tabbatar da cewa babu wanda yake biye da ke a baya. To shikenan, sai mun ƙaraso.
Hajiya! Hajiya!
Na'am Alhaji.
Ina Afnan ne?
Tana cikin ɗakin ta.
Yanzu daga ɗakin nake ba ta.
To ai ni rabona da ita tun ɗazun da na shiga ta shiga ban ɗaki.
To yanzu kuma ni na je ba ta ciki.
To wallahi ban sani ba.
Ba ki da masaniya kan inda take? Ran kuma duba cikin ɗakin.
Bari mu shi.
To Hajiya, ga ma ɗaki, ina Afnan?
Ba ta cikin ban ɗakin?
Ke zan tambaya, ke na bari a cikin gidan, duba ki gani.
Alhaji, ba ta ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duba kicin, bara in duba, ki duba kicin, ki duba boys quarter. Bara in je ƙofar gida in samu mai gadi ko ya ga fitar.
Wai ina yarinyar nan ta shiga ne? Kai. Kai, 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 kai. Afnan ba ta jin magana. Saboda Allah da Annabi yanzu ta sa kafa ta fita daga gidan nan ba mu sani ba.
Hajiya, ba a samu Afnan ba. Duk inda kike zato na je neman yawon Afnan, ba a same ta ba. Yanzu dai ƙarshen tuka-tiki na je na yi rahoton a gurin police, headquarter of police sun tura jami'ansu cikin farin kaya. Babu abin da muke da buƙata illa addu'a. In Allah ya yarda duk inda take Allah zai bayyana ta. Amma Hajiya, matsawar bincike ita tabbatar da yaron nan na tacce shi isa ci Afnan. Wallahi sai na ɗau mataki a kansa mummuna, sai na tarwatsa rayuwarsa. Akan Afnan, Hajiya, rai na fansa. Akan Afnan, Hajiya, rai na fansa. Ki kiyaye wannan.
Haba Alhaji, me yasa kake irin wannan furici marasa daɗi haka? Alhaji, ka tuna, kai fa musulmi ne, kuma bakin nan shi yake yanka wuya. Idan wani abu ya samu wannan yaro, ko da ba kai ba ne, hukunci na iya hawa kanka. Kuma shari'a ita makauniya ce. Kaga za a yi uku babu, ba kai, ba Afnan, kuma ba wannan yaron. Alhaji, ka tsaya dai, ka yi tunani mai kyau. Wai shi in tambaye ka, har yanzu sabon mai gadin nan bai dawo ba?
Au, ai kin tuna mun ma. Shi ma wannan sabon mai gadin ai abun bincike ne. Domin kawai ban ƙara ganin sa ba. Ban ta kamar mata da suka bata da Afnan. Babu shi babu ita, shi ma abun tuhuma ne.
Ai ko ya gudu a banza. Tunda ka san wanda ya kawo shi. Asali ma ai ɗan uwansa ne ya kawo shi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ƙwarai ko Hajiya, kin zo da shawara mai kyau.
Iyakacin.
Bara in tura a je can ƙauyen a nemo mai gadin in ya so gaba ɗaya in sa a tattaro su taho. Domin gaba ɗaya su ma suna cikin waɗanda ya kamata a tuhuma. Kwana biyu kacal a cikin gida an neme ka an rasa kuma ku ɓata tare da ƴa. Ni ba ka yi min waya ba, ba ka sana min ba, ban fito na same ka ba, ta ɓata ka ɓata. To me yake faruwa? Hajiya, bara in je in duba, bara in je in faɗa bincike.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba. Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye ba.
Eh, na ga Afnan ta shigo cikin garden ɗin, ga ta can a zaune tana jiran su Munir.
In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne.
Shikenan, babu matsalan da za a samu a gurina ai komai zai tafi daidai duk yanda kake so.
Bai gane mai zane balle ya kankane.
Ni dai kawai alƙawarina na mota da fatan yana nan.
So fassarar binne waye za ya tattone. So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta. Wanda shi ake kora da tsiya da maƙeta. Munir akwai zance, Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba.
Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba, shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai za.
Munir, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Na zo gare ka domin mu yanke shawara alaƙar soyayyar mu da kai tun kafin mu rabuwar ƙarshe.
Afnan kenan. A shirye nake na baki zuciya ta da kaina gaba ɗaya. Sai dai ban san ta ina za mu bullo wannan al'amarin ba, saboda ni ma kaina ya kulle, ban san me na
Wanda shi ake kora da tsiya da maƙeta.
Assalamu alaikum.
Ah, salamu alaikum.
Barka na gajiya.
Barka dai.
Gari aiki.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Da Allah tambaya nake yi.
Okay, Allah sana sani.
Kai ne abokin Munir?
Eh, ni ne.
Okay.
Lafiya?
A lafiya lau. Da Allah ina son ganin shi ne sakamakon an yi min aike zan ba shi daga ƙauyensu.
Okay. Eh to ɗazu dai na fita na bashi a ciki, amma ban sani ba ko yana ciki, amma bari in duba ma sai in kira mashi ko.
Okay, so nagode.
Okay, to nagode.
Nagode.
Assalamu alaikum. Yau gashi.
Assalamu alaikum. Munir ko?
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Sai dai an ce mun daga garinmu kake, gashi kuma ban shaida.
Gaskiya ne. Ba za ka shaida ni ba, saboda tun ba kai haka ba na bar garin. Ina nan birni ina aiki ne da kamfani. Sannan kuma ni ɗan uwan maƙocinku ne, Malam Musa mai tebur.
Oh, Allah sarki, ina jin labarin ku a gurin Malam Musa. Ashe kai ne?
Gaskiya ne. Dama saƙo na zo in gaya maka.
Na'am.
Ya kira ni ne ya gaya mun budurwarka ta ƙauye. An kwantar da ita a asibiti ba ta da lafiya. Ka kwantar da hankalinka. Akwai alamun sauƙi saboda ana ba ta kulawa. Amma dai kullum ba abin da take kira in ba sunanka ba. Munir, Munir, Munir. Kuma tunda na shigo garin nan nake ta kiran wayarka baka ɗaga ba. Ban san me yasa ba.
Eh to maybe matsalar network ne wallahi, amma ba na kashe wayata at any time.
Ok, to ko ka fita daga gidan ne ka bar waya a gidan?
A'a, babu inda na je, ina zaune a gida ina karatu, kuma na sa waya a silent ne, maybe ina karatu ban ga kiran naka.
Ok, to na gode. Ni zan koma.
Sauka lafiya.
Munir.
Ya anjima. Abin da zai bani mamaki guda ɗaya ne, ko kaɗan bai yi kama da ɗan uwan maƙocin ba. Abu na biyu, ya yi min kama da zubin ma'aikata. Kuma kana gani wai yana tambaya ta wai ko na fita. Ya aka yi san ina gida ko na fita?
Gaskiya ne, wannan ma abin tambaya ne.
Kuma gashi har yana ikirarin wai ya kira lamba ta ban ɗauka ba. Alhalin ko maƙocin namu ba shi da wannan sabuwar lambar da na saki.
Lallai abokina kanka yana ja. Ai ni kaina ina tunanin cewa kamar ko irin ɗan sandan ciki ne haka. Amma ina so gaya min gaskiya abokina. Lokacin da na ce kakka fitan nan kafin na fita, ko ka fita ne ka karya dokar besti. Dan Allah an ka fita ka faɗa min gaskiya.
Babu inda na je. Ina zaune a cikin gida ina karatu. Bayan ka ce min kar in fita, ina za ni? Kuma idan da na fita zaka dawo ka gani ne?
Gaskiya ne.
Kana ga fa ka je ka yi siyayya ka da ina zaune a cikin gida ban je ko ina ba.
Gaskiya a cikin maganar ka akwai ƙanshin gaskiya. Dan tabbas ina ganin wannan ɗan sandan ciki ne kawai.
Ina tunanin haka dai. Ni da Allah mu shiga cikin gida saboda ciki na ya fara juyawa.
Ok, to mu je.
Yanzu.
Duk wani shirin a hannun ka yake. In shiri ya lalace, kai ka ɓaras. Ka tafi da yanzu, ka tafi wannan wajen joyin ɗin, kai fakin. Ka saka ido, ka raba wasu aikace-aikace wanda zai ɗauke hankalin mutane da kanka. Da zarar ta fito, ka ɗauke ta. Za ta gaya ma inda za ka je. Kuna cikin tafiya, ka kunna wannan sigarin da na baka. Akwai sinadarin saka bacci a ciki. Lalle ka fesa mata. Da zarar ka fesa mata, za ta yi bacci. Ko baya ne ka cilla ta, ni zan wuce fila sai ka tura ita. Kai kamar yacce na ce.
Hajiya, na ki je ne?
GRA za ka kai ni.
Da kawa na ba wuce.
Okay.